Sannu da dawowa. Ina fata dai an dace ko?
Wallahi Umma, ba a dace ba. Yau din ma haka take kamar kullum. Har zuciyata ta fara tunanin cewa anya babu wani laifi da ne miki Umma da yasa na kasa samun aiki.
Bai dace ka faɗi wannan maganan ba. Ai duk abin da kaga bawa bai samu ba a rayuwarsa, to ba rabansa ba ne. Kuma sai mutum ya mutu ne yake cire rai da samun arziki. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka je ka nemi kowace irin sana'a ka yi. Kada ka karaya, ka ci gaba da neman aiki. In Allah ya da Allah zai sa ka samu. In Allah ya da addu'a kullum ina maka insha Allah.
Umma, har yanzu kina tunanin zuciyata za ta ci gaba da yunkuri wajen ganin na samu aiki? Umma, ai ba zai yiwu ba. Wajen shekara ɗaya fa kenan Umma. Ma'aikata ma'aikata, babu inda ban kai takardun nan ba. Umma, kuɗina duk sun ƙare a photocopy. Gaskiya Umma, ina ganin kawai zan haƙura da neman aikin nan. Kawai zan je in nemi aiki, ko da aikin ƙarfi ne, kowane iri ne. In dai bai saɓa wa addini ba ummi, zan kama aiki. Dan gaskiya Umma, lokaci yayi da ya kamata a ce kin huta kamar kowace uwa. Tunda mahaifina ya mutu ke ta ɗawainiya da ni har na kammala karatu. Amma har yanzu wahala kike. To gaskiya ni zan je in kama kowane irin aiki. Matuƙar zan iya kawo miki abin da zaki ci a cikinki.
To idan Allah ya sa arzikinka ba a wurin aiki ba ne, to ai sai ka je ka nemi sana'a ka yi kawai, shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, barka da zuwa, yau ke ne a gidan namu? A'a, a sannu da zuwa.
Barka da kwana biyu.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
A'a. Sannu. Na ce bari mu biyo mu gaisa, an kwana biyu an sadu ba.
Wallahi kuwa.
A'a. Ga ɗana da takardu cikin hannu. Yau an dace ne yau?
Ina ku aka dace. Ya yi yawon neman aikin bai samu ba, shine zai ke shi yanke shawaran cewa tunda aikin ofis ɗin ba zai samu ba, ya je ya fara wata 'yan sana'a saboda ya rinka samun mana abin da za mu ci mu sa abin a bakin salatin mu.
Sai gaskiya sai. A zauna ba sana'a, wa zai baka nashi?
Gaskiya.
Nema da yawa ka samu kaɗan.
Gaskiya.
Bare ga namiji.
Gaskiya.
Gaskiyarsa. Allah ya bashi sa'a. Na gode mishi.
Amin ya rabi.
To, yanzu ka yanke shawarar wata sana'a da za ka yi ne?
Hajiya, bani da wani zaɓi. Kowane aiki na samu zan yi. Ko aikin nauyi kai, a caɓa, dako, ko kwandastar mota, ko tura baro, babu wanda ba zan yi ba in na samu.
Shi ke nan amma tuwo ɓarin miya. Dai faɗuwa ta zo daidai da zama, dama Hajiya Libna ta ce tana neman mai wanki da guga.
To.
Za ka iya?
Hajiya, zan yi. Wallahi zan yi. Na ji daɗin zuwanki wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Magana ya ƙare.
Na fa gode, Allah ya saka da alheri.
To daga nan can na yi zan gaya mata.
To shi kenan.
To kwaje daga gare ni.
To shi kenan.
Umma, baki ɗan tafasa komai ba ne a gida?
Na gode fa. To, akwai ɗan gari yana nan, ka je ka jiƙa ka sha. Rayuwa kenan.
To ai ba komai, ai namiji ne.
Na fa gode fa, Allah ya saka da alheri.
Namiji fa zai kwato, zai ɗauko miki kitse a wuta fa.
To Allah ya sa.
Ba shi ya nemi na kanshi tunda ya ce zai tsaya kan kafarsa.
Allah.
To ba shi ya nema. Ai ba a karya yara.
Gaskiya ne. Na gode fa.
Allah zai ba sa ki ta sa masa albarka. Ki ta sa masa albarka, ki ta masa addu'a.
A'a, kullum, kullum, kullum.
Ai mu tsakanin mu da su sai addu'a.
Gaskiya ne. Na gode fa.
Yaya yau na ji shiru ba masu naƙa ne yau?
Injin ma ai ya lalace, ba abin da za a gyara shi.
Oh, oh.
Wallahi ba abin da za a gyara shi.
Wanda ake ƙi ya mutu, wanda ake so ya shiga duniya, Allah yi mana magani.
To, amin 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 amin.
Zan dawo Hajiya. Kai. Bismillah.
Ya na ga ka dawo da wuri?
Shine na ce dai bari in zagayo gida tunda na fita na baki ba kya jin daɗi. Sai na ce bari in zo in duba dan kuma taya ki ayyukan da baki kammala ba.
Allah sarki, kai baka gajiya da ɗawainiya. Abin da nake so in gaya maka, wa'annan iyayen gidan naka wanda kake musu aiki. Ina so ka riƙe su da amana, ko da bayan rayuwata. Ka riƙe su hannu biyu, kar ka sake wani sheɗan ya shiga tsakaninku da shi, ko kuma wani sheɗan ɗin. Saboda in ka ci amanar su, to in Allah da amana Allah sai ta ci ka.
Amin Umma. Na gode kuma insha Allahu Zan yi amfani da dukkanin abubuwan da yake faɗa min insha Allah.
To shikenan.
Yanzu bari in je, ban yi la'asar ba, nake so in yi sallah. Bai maganin gargajiyan nan da zan karɓo miki sai in je in kawo.
To shikenan, ya kamata. Na gode.
Ina ƙawata? Ai na fara gano bakin zaren. Wallahi kuwa. Ko? To shikenan, sai an jima. A'a, ma Nazar.
Na mata.
Ya. Kai shikenan, kai ta aiki, kai ta aiki, baka hutu ne kai?
To ya za a yi, hajiya? Ai aiki na ne.
Kai ta aiki. Ka ci abinci?
Wallahi hajiya ban ci ba, yanzu nake ƙoƙarin in kammala ayyukan nawa sai in samu in ci, dan in ban gama ba gaskiya ba zan iya zama ba.
A'a ba. Sai kai ta zama da yunwa? A'a, ba zai yiwu ba. Ka zo yanzu ka zauna a falo in ɗauko maka abinci. Yanzu fa.
To hajiya.
A'a, ya ka zauna a ƙasa?
A hajiya.
Ka tashi ka zauna a kan kujera.
A hajiya.
Haba, zaman ka a gidan nan ai ka riga ka zama ɗan gida.
Na isa.
Me yasa kai kake cika son wahalar da kanka? Sai in turo maka abinci, abincin ya gama sanyi kalau ba za ka ci abinci ba. Na ga wannan kayan nawa ne. To akan me?
Ba haka ba ne hajiya.
Ga ka kuma da iya kalamai. Ga abincinka. Kuma idan ka je, ka bar wankin nan haka, ka je ka ci abinci ka huta. Kar ka haɗa ni da aiki biyu. Da Allah ka ci yanzu.
To na gode hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Abbas. Abbas maza.
Abokina. Ka ga yadda ka canja. Ka tafi kai ka bar mutane can. Ko majalisar ma ka daina zuwa yanzu.
A'a to ai kai ne dama tuntunin na ta gaya maka cewa mu fita mu nemi aiki, ko da aikin ƙarfi ne na wahala. Mu dan fara kafin Allah ya kawo mai girma. Ka ce kai digiri kai ba za ka iya aiki ba. To ni ka ganni yanzu. Gani nan a nan ina dan wanki da guga, in ci in sha in ƙoshi.
Wallahi haka ne. Gashi har ka canza jiyan da fata jikinka ta yi sai wani aje tumbi kake?
A'a malam, ka ban da sharri kuma mana.
Wallahi kai.
To ai bari ka ji maganar gaskiya shine. Shi wannan rayuwa ta sauya, cewa ake idan ba ka yi ba ni wuri. Idan kuma ka tsaya jira to za a tafi a barka. Sannan duniya ta koma kura tsire da na bakinki. Ni yanzu kaga wankin ma wallahi ba yin shi nake sosai ba. So ɗaya nake a sati. Hajiya ba ta bani wankin da ta aiki ya mun wahala, sai dai a fitar da su. Ka gani sai dai in kwanta a nan bencin ko kuma wani ɗaki da aka bani, in na ga dama in kwana, in na ga dama in fita, in na ga dama in zauna in huta yadda ka san ɗan mai gida.
Ka san wani abu abokina? Gaskiyar magana ni kaina yanzu zan samu irin aikin nan naka wallahi yi zan yi.
A haba.
Allah.
Wai haka sako?
Kai?
Subhanallah.
A to kai ka gani.
Kai da kake ce digiri digiri, kai ba za ka iya wani aiki na irin wannan wahalar ba? Tuntuni na daɗe ina nuna maka annabi kana rintsa ido. Yanzu kuma ka gano kenan.
Gaskiya na gane magana gaskiya ce. Ka san wani abu? Wallahi yunwa nake ji. Tun safe ban karya ba. Da Allah ka shiga ciki da Allah ka dan samu wani dan abu na zan dan wani.
Allah ya taimake ka, dama ajiya ta bani abinci da zan gama mai daɗi na ci na rage. Bari in je in ɗauko ma, ka san ni yanzu idan na ga dama. Akwai ɗakin baki in je in yi kwanciya na.
Nasir.
Na hajiya.
Ka iya mota?
Eh, na iya.
Mu je, za ka kai ni supermarket ne.
Hajiya, direban yana ciki ai.
Ba gardama na ce kai min ba, na san yana ciki ai. Za ka kai ni supermarket ne, zan siyo kayan gida, siyayyan gida ne.
Hajiya, da kin shiga baya ai.
Saboda me? A nan nake da niyyar zama. Tun na fi na gaji wallahi. Oh. Nasir, ka yi ƙoƙari da driving ɗin nan.
Ba kuma, Hajiya.
Zo zo mana, zo mana. Ka manta ga naka kayan ko ka fita na fara sa kayan maza ne?
Hajiya, na gode.
A ba godiyan ba. So nake ka canza, ka dinga kwalliya, ka zama irin namijin da kowace mace za ta zo gani har da ni ma. A'a, abin da nake nufi ba, sutura ka san shi ne mutum. Duk inda ka je iyakacin suturanka iya kimanka a gurin.
Gaskiya ne. Ba komai.
Kana da waya kuwa?
Eh, ina da waya, Hajiya.
Mu gani? Na san kenan. Yanzu idan an kira ka kana jin abin da ake cewa kuwa?
Sosai kuwa, Hajiya.
A to wannan ai sai ta lalata maka kunne. Yanzu dai gashi dukanmu mun gaji. Amma gobe idan ka zo za mu je mu samu waya. Siya maka waya mai kyau.
To, na gode Hajiya, Allah ya biya ki. Na gode sosai.
Ya kamata ka zo ka je gida saboda dare. Ka gaida Ajiya idan ka je, ka ce mata insha Allah wata rana ni ma zan zo in gaishe ta.
To, za ta je insha Allah. Assalamu alaikum. Hajiya, ina sallama baki amsa ba.
Nazar, ka ga yadda kai kyau kuwa? Bari na tambaye ka. Mutum nawa ka haɗu da su a hanya?
Na haɗu da mutane da dama, Hajiya.
Ba su sanar da kai yadda kai kyau ba?
Sun faɗa min, Hajiya. Mutane da dama ma ba su gane ni daga nesa ba sai da na matso kusa da su. Hatta umma na ma da bata cika damuwa da in yi kwalliya ba, to yau hatta yaba kuma ta gaya min cewa na yi kyau sosai, farin ciki ya bayyana a fuskarta. Don haka ta ce in yi miki godiya don na faɗa mata cewa ke kika siya min kayan.
Ai na sani kyan da kai ya cancanci idanuwan kowa ya gani, ba nawa kaɗai ba. Amma ni sai nake gani kamar ganina da na sauran ya bambanta.
Hajiya, kin san me kika bani kuwa? iPhone 4 fa.
Mhm. Na sani ai. Ba ma ita na so in siya maka ba. Bibi na so in siya maka.
Amma da na je ba samu ba, amma kar ka damu, na sa za a kuma kawo wa idan sun kawo.
Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi kin gama min komai, Hajiya. Ban san da irin bakin da zan iya miki godiya ba.
Ka tuna wata kalma da ka ce mu za ka iya min komai saboda ka faranta min?
Eh, ba zan taɓa mantawa da wannan kalmar ba, dan har yanzu tana cikin zuciyata. Ko me zan iya yi domin in faranta miki, insha Allah.
Akwai abin da za ka bani ka burge ni mana. Sai dai ban sani ba ko matsayina ya cancanci ka bani. Domin shi kaɗai za ka iya bani na gamsu.
Hajiya, wani abu ne haka mai mahimmanci da yake buƙata har ki kasa faɗa min a ɗauki wannan tsawon lokacin? Ki faɗa min ko menene?
Nasir, ba wani abu nake buƙata a gare ka ba, illa so.
Amma Hajiya, sai na kamar baki san abin da kike faɗa ba. Kalmar da kike faɗa ya yi girma da tsauri ki riƙa faɗa min irin wannan kalaman. Ko kin ɗauka cewa da Alhaji kike magana ne?
Ko ɗaya, na san da wanda nake magana mana. Ina son ka maye gurbin soyayyen da na rasa a gurin Alhaji. Ka zama mini katangan da zan dinga jingina ina hutawa. Ba na iya bacci saboda son ka. Hawaye kan zuba a idona saboda son ka.
Dakata da Allah, Hajiya. Dan Allah hankalinki ya dawo jikinki. Da Nazir fa kike magana, ba da wani ba. Ko ba kya gani ne, ko kuma tunaninki bai kawo miki haka ba? Ok, wato dama dukkanin abubuwan da kike min na kyautatawa kina yi ne da mugun nufi dan ki sayi zuciyata ko? To wallahi kin yi ƙarya. Ki kalle ni da kyau, Hajiya. Ni ba irin namijin da mace za ta yaudara ba ne ya aikata alfasha. Dan haka ga wayarki. Sannan kayan da kika siya min gabaki ɗaya zan dawo miki da su. Ba na buƙatar sa in dai dan wannan abin kika bani.
Nazir, Nazir. Kada ka yi min haka, Nazir. Ban aikata komai don son raina ba, illa kawai don ka ceto rayuwana daga halaka. Nazir, watanka nawa a gidan nan? Tsawon wannan lokacin ka taɓa ganin mijina ya zo? Mutum ne da ba shi da lokacina, sai na neman kuɗi. Na yi haƙuri iyakacin wanda zan iya. Kuma idan na ce zan ci gaba da wannan haƙurin, zan iya mutuwa. Nazir.
Umma, jikin ne?
Wallahi.
Jikin ne? Baki sha maganin ba ne?
Na sha magani. Maganin da Hama ta kawo min. Wani maganin gargajiya. Daga shan shi cikin ya dame ni da ciwo.
Umma, sai da na faɗa miki cewa ba kowane maganin gargajiya zaki sha ba. Ba a shan maganin gargajiya sai an tabbatar da sahihancinsa. Don wasu maganin gargajiyan idan kika sha su haka babu kula, sai su haifar da matsaloli iri-iri. Bari yanzu in samu in je kemis sai a nemi wani magani. Insha Allah za ki samu lafiya.
Dakata. Ya na ga kwana biyu kana zaune a gida ba ka tafiya wurin aikin ka?
Umma, na manta ban faɗa miki ba dama.
Ai su alhajin ne suka yi tafiya, sun bar ƙasan ma, kuma za su ɗan kwana 2 ba su dawo ba. Kuma ma ko da a ce suna nan Umma, yadda baki da lafiya nan ba zan iya tafiya na barki a gida haka ba.
To, ka manta ne baka gaya min ba. To Ubangiji Allah ya dawo da su lafiya.
Amin Umma. Bari in je gun mai maganin cikin kawai ke miki ciwo.
Zuciya ta min tana min ciwo sai na yin yunƙurin amai kuma ya ƙi fitowa. Wahala kawai nake.
To zan faɗa wa mai kemis ɗin. Insha Allah zai samu maganin da zai ba. Assalamu alaikum. Umma. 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 Hello Abbas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ok, to ga nan zuwa. Yanzu ina likitan ki? Yana office. Bari in je in gan shi.
I'm very sorry. Wannan shine alfarman da zan yi maka. Saboda akwai waɗanda za su iya sai da nasu. Shi yasa kuɗin ya kai haka.
Doctor, dan Allah, ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah a yi mata operation ɗin nan. Idan ya so duk inda kuɗi yake, ni na yi maka alƙawari zan je in nemo. Sai in biya ku daga baya. Zan iya rasa mahaifiyata.
Haka doka asibiti yake.
Me ya ce maka?
Likita ya faɗa min cewa tana fama da ciwon ƙoda.
I'm very sorry. Wannan shine alfarman da zan yi maka. Saboda akwai waɗanda za su iya sai da nasu. Shi yasa kuɗin ya kai haka.
Doctor, dan Allah, ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah a yi mata operation ɗin nan. Idan ya so duk inda kuɗi yake, ni na yi maka alƙawari zan je in nemo. Sai in biya ku daga baya. Zan iya rasa mahaifiyata.
Haka doka asibiti yake.
Nazir, ya kuka yi da shi? Me ya ce maka?
Likita ya faɗa min cewa tana fama da ciwon ƙoda. Kuma mun yi sakaci ba mu kawo ta asibiti da wuri ba. Har sai da ɗaya ƙodan ya harbi ɗayan. Yanzu dukkanin ƙodan ta guda biyu ba sa aiki.
Kuma idan ba a yi mata aiki da wuri ba, za ta iya rasa ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuɗin da za mu biya a yi mata wannan aikin shine ₦753,000.
₦700,000. Yanzu a ina za ka samu waɗannan kuɗaɗen? Ko kuma in ce a ina za mu samu waɗannan kuɗaɗen?
Ban san inda zan je in samu wannan kuɗin ba.
Wace hanya ce? A ina ne?
Nazir, mafarki nake koko da gaske ne? Kai ne ka dawo gare ni? Amma Nazir, na ji daɗin dawowarka gare ni don na san yanzu burina zai cika.
Mahaifiyata ce tana can asibiti tana kwance. Kuma kuɗaɗen da suka buƙata a asibitin kafin su yi mata aiki yana da yawa. Kuma na bubbuga duk inda ya kamata a ce na samu wannan kuɗin, amma Allah bai yi ba. Ke kaɗai ce kika rage wanda za ki iya taimako na a yanzu. Don Allah ki taimake ni.
Ayya, jikin Umma ya tsananta kenan, ai duk laifinka kenan. Abu ƙalilan za ka yi, ka zamo cikin wa'anda suka fi ƙarfin komai. To yanzu nawa ake buƙata?
₦753,000 ne.
700,000 kacal za ta sanya ka yi asarar mahaifiyarka? Haba. Zan iya baka ninkin abin da ka buƙata a gurina, amma da sharaɗin za ka yi min nema duk abin da nake so. Na ji ka shiru, za ka bani amsa.
Shikenan. Ba ni da zaɓi bayan amincewa da buƙatarki.
Kana
Ta aje faɗar rabi ta bige da soyayya.
Yawwa, dokta, ga kuɗin na kawo. Sai a hanzari don Allah a shiga da ita.
Nazir, ka yi haƙuri. Ka san kullum nafsi za ka maut. Mahaifiyarka ta amsa kiran Allah.
Umma!
Kai, Nazir, wani abu da baka sani ba, kallon ka kaɗai yana gigita ni, shi kaɗai ya ishe ni farin ciki, shi kaɗai ya ishe ni in kasa bacci, ya ishe ni duk duniyan nan ban buƙatar komai. Wallahi.
Hajjaji kenan. Ki daina faɗin irin waɗannan kalaman. Saboda idan kina faɗin irin wannan maganganun za ki riƙa fasa min kaina. Kuma kin ga
Sorry, yi haƙuri, na manta ban kawo maka ruwa ba. Sorry, sorry, bari in ɗauko maka.
Alaikum.
San da zuwa Alhaji.
Sanda zuwa Alhaji. Watan Alhaji, idan ina tare da kai sai in dinga jin wani daɗi, sai in dinga tuna baya, sai in dinga sawa a raina ina ma in dawwama da kai a haka.
Gaskiya ne. Amma na bana ke ma kin san in ban da dole babu abin da zai nisanta da ke. Ba ni da farin cikin da ya wuce kasancewa tare da ke a kowane lokaci, Libna.
Sai dai Alhaji fa na yi maka laifi.
Haba. Laifi. Ke ɗin ku anya ke yanzu har akwai laifin da zaki mu?
Ko?
Ba shi.
Daman yaron nan ne da ka gani na sa aka kawo min shi da mai mana aiki mai mana wanki ya tafi gida, wai aure zai yi kuma ba zai dawo ba. Kuma da aka kawo min yaron na ga yana da hankali, mai natsuwa ne. Sai na ce to ya zauna ya ci gaba da aiki a gidan nan. Kuma wani zubin ma idan ba direba yakan fita da ni ya kai na unguwa. Gashi kuma maraya ne, don haka sai na bashi ɗakin baƙi yake kwana.
Wannan shi ne laifi? Ai ke ma kin san ba laifi ba ne. Tunda dai har Allah ya sa kin yaba da natsuwarsa da hankalinsa da tarbiyyarsa. Wannan ba matsala ba ce. Ni ma na yarda. To ma duk ba haka ba. Ina zancen mai kwana.
Alhaji kenan baka da mantuwa. Ka ci abinci tukunna, duk abin da kake so za ka samu.
A hawa.
Yanzu za ka kuma tafiya ka bar ni ko Alhaji?
Wallahi da wani ba a san raina nake tafiya nake barin ki. Ki nake farkon.
Ba zan yadda ba, kullum haka kake min alƙawari ba ka cikawa.
Labana. Kin ga wannan shugaba da ki kar ki zo kirke ki tare Allah du'a ne muke wani tafiyar nan. Wallahi in kina abin nan ba ɗaya sai ji kina kwanci mun mutuka.
Sai ka bani kuɗi zan ba ka. Ka bani 500,000.
Kawai?
Eh, kawai.
Ashe farashin naki ba nauyi.
Ka bani.
To ai baki sani ba. Kin yi nasara. Kin ga wannan shugabar da kika yi ta sa na fasa tafiyar mu koma kawai.
A'a, a'a.
Allah wallahi.
A tafiya za ka yi, ba zai yi. Sam. Sam sam sam.
Eh wala.
Sam sam Alhaji, ka tafi, mu je. Ka shiga mota, mu je, mu je.
Yawwa. Da wata mu tafi kai.
Mu je, mu je. Ko dutsuna za mu watsa a bakinmu ko kuma ƙasa za mu. Ba zai yiwu ba.
Me kake gefen shi wannan ni wannan karki sa ta. To.
Alhaji, yarinyar nan fa ta kusan dawowa.
Eh, gaskiya ne. Ba wani abu, idan na kai Abuja zan yi arrangement yadda za a yi dawo insha Allah.
To shi kenan.
Eh.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
A gaida hanya, a gaida kowa da.
Gurguwar rayuwa Lubna ta kauce a kan hanya ta aje faɗar rabi ta bige da
Ka ga zo. Zo ka je mun gidan sa Alhaji Bello.
Me? Ka kwantar da hankalinka.
Alhaji.
Ya tafi. Sai da na tabbatar ya tafi na rufe gate na sa ki sannan na yiwo nan. Ba kowa a gidan daga ni sai ka.
Hajjaju, a ce Alhaji na gida kuma ki shigo na, ai akwai matsala, shi yasa kika ga na dan rikici.
Ya tafi yanda ka san akan kaya nake wallahi da yake nan.
Hajiya, to ai ni na fi ki kewa tunda ke kina da mai maye gurbi na idan bana nan. Ni fa?
Ai me mai gurbin ka sai ya shirya. Yanda kake a cikin zuciyata me mai gurbin ka wallahi sai yayi babban aiki babu. Ya kake tunanin haka.
Amma dai yau za a rama wa kura aniyar ta ko?
Ba dole ba.
Nan za ki kwana.
Allah sarki, wayo Allah da ina maka magana. Kana yin chatting ba
Kauce akan hanya ta aje faɗar rabi ta bige da soyayya.
Nazir.
Abbas, ya zaka shigo ɗaki haka babu sallama?
Nazir. Wace ce na ga ta fita daga ɗakin nan yanzu? Tana dariya kamar Hajiya Lubna.
Ya zaka zo baka sanar da ni ba haka?
Tambayan ka nake fa, kana na babbasarwa kamar ba da kai nake ba.
Abbas, tunda ka gani wa idanka ba shikenan ba, me kuma kake son faɗa maka?
Nazir, wato zargin da nake maka na yanda yawan kashe-kashen kuɗinka ya wuce yawan albashinka ya tabbata kenan. Nazir, yaushe ka zama mutum mara tsoron Allah haka? Dama abin da kuke aikata da Hajiya Lubna kenan? Nazir, amma gaskiya ka bani kunya. Da a ce wani ne ya bani wannan labarin, wallahi azim mai raba da shi sai Allah.
Kai, dakata da Allah, wa'azin nan naka ya isa haka. Ko kai ka samu damar irin wannan damar da na samu, za ka yi amfani da ita. Shekara nawa muna yawo, shekaran mu nawa muna yawo da kwali, muna neman aiki mun kasa samun aiki. So akasari da yawa sai ka zo gidan kake cin abinci ka koshi. Sai na cire riga na baka sannan zaka sa riga. Kuma tun daga unguwarku takowa kake da kafa har cikin gidan nan. Sannan ka yi abin da za ka yi in za ka tafi in baka kuɗin mashin. Sannan ka riƙa wani buɗe baki za ka min wa'azi?
Au, da ina maka nasiha shine kake mun gori?
Ai ba magana gori ba ne. Ina so in nuna maka abin da idan ka ya kasa gani. Sannan in nuna maka abin da tunanin ka ya kasa hangowa. Ai rayuwa ta sauya, ta zama jari hujja, idan baka da shi ba a yi da kai. Saboda haka dole in kasance ina bin umarnin abin da zuciya na ta saka ni aikata. Shine kaɗai hanyar da zai iya sa in samu ficewa daga cikin wannan ƙarin da nake da shi.
Kai cu, amma wallahi ka ji kunya da kai da ka zama bawan zuciyarka. Ka sani ita zuciya wata tsoka ce wacce idan baka iya sarrafa ta akan tsoron Allah ba, wallahi tallahi ita za ka yi ka ga halaka. Wallahi ka bani kunya.
Tsaya mana. Kuɗin mashin ɗin fa ko baka buƙata yawan baka?
Kuɗin motar me? Kaga ba na buƙatan ko sisi daga gare ka, ba zan ƙara karɓa abin da ya fito daga hannunka ba.
Dan ce mata a rufe ƙofar nan, a rufe ƙofar nan. Ki fita tun ɗazu, ki fita tun ɗazu. Ai abin da bai sani ba shine wallahi Allah hankali na bai taɓa tashi a rayuwa ba kamar wannan daren. Kin ga har fitsari fa na yi a wanda saboda tsaba firgicewa.
Ai kar ka damu, yanzu na riga na yi mishi dabara. Ar ce mishi na yi ya dinga koyi da manzon Allah sallallahu
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iska ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.